أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. بارك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gwargwamari a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Lahadi, 14 ga watan Jima'a Akhir, shekara ta 1446, wanda ya zo daidai da 15 ga watan 12, miladiya ta 2024. Majalisar mu na karatun littafin Al'aqidatul Wasitiyya na babban malamin musulun Shekul Islam Ibn Taymiyyah. Za mu tashi inda ya magana akan sifatul mahabba, siffar soyayyar Ubangiji, abubuwa da za ka yi Allah Maɗaukakin sarki ya soka. Akwai wanda idan bawa yana aikata su yakan yi samun soyayyar Allah. Malamai suna cewa ba kai ka so Allah shine babban abin da kake buƙata ba, Allah ya so ka shine babban abin da kake buƙata. Duk abin da kake yi da fafutukar da kake duka kana ƙoƙarin nemo wa kanka soyayyar Ubangiji ne. Kenan Allah ya so ka shine gayarka, shine ƙolo abin da kake nema. Kai da ma ka so Allah ɗin wani abu ne kamar dole ma a kanka, don ya maka abin da baka isa ka wa kanka da kanka ba. Ka so shi dole ne a kanka, amma shi ya so ka shine sai ka yi fafutukan yin ababen da za su sa shi Allah ya so ka. Wasu ababai ne. Na farko, Ibn Taymiyya ya ce Allah yana cewa cikin Suratul Baqara aya ta 195, wa ahsinu. Allah ya ce ku kyautata, inna Allaha yuhibbul muhsinin. Lalle Allah madaukakin sarki na son bayinsa masu kyautatawa. Abin da ake cewa ihsan shine kyautatawa. Idan aka ce kyautatawa, malamai suna cewa muna da kyautatawa kala biyu. Akwai kyautatawa da take zama wajibi dole, idan baka yi wannan kyautatawar ba kana ma iya samun zunubi a wajen Allah. Akwai kyautatawar da kuma take mustahabbi ne, an so ka yi, idan ka yi za ka samu lada, idan baka yi ba baka da zunubi. Kowanne cikin wayannan ababai guda biyu sunan su kyautatawa. Na farkon da malamai suka ce kyautatawa ta wajibi shine kyautatawa a abin da yake kai ka zuwa ga isar da wajibi, to wannan kyautatawar wajiba ce a kanka. Idan ga nan wani abu wanda idan baka kyautata ba wajibi ba zai sauka a kanka ba, wani abu da shari'a ta ɗora maka ba zai sauka a kanka ba, kuma wannan abun wajibi ne, to ka kyautata don ka cimma wannan wajibin da Allah ya ɗora maka, to wannan kyautatawar wajibi ne. An fahimce ni? Allah maɗaukin sarki ya ɗora maka yi sallah. Idan baka kyautata sallah ba Allah ba zai karɓa ba. Shi sa cewa aqimus salata wa atuz zakata wa qumu lillahi qanitina. Ku tsaya gaban Allah kuna masu da'a, ku tsaya gaban Allah kuna masu kushu'i. Ka kyautata wajen yin ibadar, wannan yake iya sa ibadar ta inganta. In ta inganta kuma Allah sai ya karɓa. Da ka kyautatawa a wannan fuskar ta zama wajibi saboda cin wani abu da yake wajibi. Akwai kyautatawa da kuma mustahabbi ce, idan ka yi ta kana samun lada don ka kyautata bauta, idan baka yi ba baka samun zunubi. Misali, ka ɗauki babin sallah. Akwai abin da cikin sallah ihsani kyautatawa ne, kamar misali a ɗaga hannu yayin kowace kabbara, fi kulli khafdin wa raf'in, yayin kowane sunkuyo da kowane ɗagowa, hadisin Abi Huraira. Idan mutum yanzu yi sallah bai ɗaga hannu a kowane ɗagowa ba, bai ɗaga hannu a kowane sunkuyo ba, sallar ta yi, bai kyautata ba. Amma inda kuma da zai dinga ɗaga hannu na saukewa, ya kyauta, zai samu lada. Shi yasa wani malami ke cewa li kulli shay'in zina, Kowane abu da ka sani yana da kawa da adansa. Wa zinatu sala, kawa da adan sallah shine at-takbir inda kulli hafdin wa raf'in, shine ka dinga daga hannu yayin kowane sunkuyo da kowane dagowa. Wannan kaga yana kai ka ne zuwa ga wani abu na mustahabbi. Kyautatawar kenan ta zama mustahabbiya. Allah ya sa an gane bambanci. Sannan Allah a nan muka kula ya ba mu abin da ya siga umarni, sai cewa ahsinu, umarni, ku kyautata fa. Lalle tabbas in kun kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Wanda yake nuna kenan kyautatawa na iya shiga cikin ibada, yana iya shiga cikin mu'amala ta yau da gobe, yana iya shiga cikin zamantakewa. Ko me da ka sani a rayuwar ɗan adam, in dai musulmi ne, kyautatawa na shiga. A babin ibada, abin da ake cewa kyautatawa, hadisin Jibril ya nuna mana, hadisi dogo mashhuri da mun san shi, hadisin Jibril da ya zo tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa bai ma na hannu julusin inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam itala alaina rajulun shaddu bayad siyabin shaddu sawari sha'ri la yura alaihi athar as-safari wa la ya'rifuhu minna ahad hatta jalasa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam فأسند ركبتيه إلى ركبتيه وضع كفيه على فخذيه وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام. Yace ya Muhammad, ba ni labarin musulunci. Manzala ya ce al-islam an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqimu salata wa tuti zakata wa tasuma ramadana wa tahujja al-baita in istata ilayhi sabila. Ma huwa al-iman? Yace ya manzala, menene imani? Manzala sai ce al-iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Sai ce haka ne ya Muhammad. Ma huwa al-ihsan? Nan ne mahallin shahidi. Ce ya manzo Allah, to menene kyautatawa? Annabi ce al-ihsan, kyautatawa, da yake annabi ya fahimci mai tambayar da kan farko bai san waye ba, shi mala'ika ne. Ya sai ya tambaye shi ne a babu addini, tunda ya tambaye shi ma huwa islam, musulunci ne, ma huwa iman, musulunci ne. Da ya ce ma huwa ihsan, annabi ya san yana tambaya ne kan kyautatawa ta fuskar addini, ba kyautata ta fuskar mu'amala ba. Annabi sai ya ce al-ihsan an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsani, kyautatawa a babin ibada shine ka kyautata, ka yi ibada, ka bauta wa Allah kaman ganan Allah yana kallon ka. In kai ka zan baka ganin Allah, to ai Allah yana kallon ka. Kai dama buƙatar ka shine wanda zai baka sakamako ya kalli aikin ka, ba kai da za ka yi aikin don a baka sakamako ba. Ka sa mutum ya aiki, za ka biya shi. Kai da kake yin aikin dan aikin ya ma kyau, ai ba ka za ka biya kanka ba. Kyan aikinka shine wanda ya sa ka aikin ya ci aikin ya masa kyau. Duk bayan ka gama kwalliya kwalliyar taka gaba ɗaya, sai ya zo ya ce duk wannan abin da kai wallahi bai min kyau ba. Aikin da kai yanzu ya zama mai kyau kuma mara kyau? Ya zama mara kyau. Da ka ihsan shine wanda ya sa ka aiki ya yaba, wanda ya sa ka aiki ya yadda aikin ya cika, aikin ya masa kyau. To shi sa annabi sai ya ce ko da kai baka ganin Allah, tunda dama ba kai zaka ba wa kanka sakamakon aikinka ba, Allah ne zai baka, to ka bauta wa Allah kamar kana ganinsa, kamar gashi nan a gabanka kana kallonsa. In ma ya zan baka kallonsa, to ai shi da kake bukatan ya baka sakamakon, to ai yana kallon ka. Kai aikin tun da yana kallon ka. Wannan shine al-ihsan a babin ibada. Duk abin da zaka yi da sunan ibada, to yanzu kana yin sa ne ta fuskan neman yardan Allah. Wannan yake tunkuɗe maka riya cikin ayyukanka. Kada ka yi alladhina yura'una nasa, wanda suke nuna aikin su ga mutane. Allah ce munafiqai idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wala yadhkuruna Allah illa qalilan. Allah ce munafikai in suka tashi zuwa sallah, kaga babu ihsani kenan. Idza qamu ila salati, in suka tashi zuwa ga sallah, qamu kusala. Allah ce za su tashi jikinsu babu karsashi, babu kuzari, babu nishadi, a kasalance. Yura'una nas, Allah ce za ga suna ƙoƙarin nuna mutane ayyukansu. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, kuma.
Ba su ambatan Allah cikin wannan ibada sai ɗan kaɗan. Shi sa Allah ya ce muzabzabina baina zalika, suna kai kawo ne tsakanin musulunci da kafirci. La ilaha ula'i, su ba su musulunta duka ba tunda a waje ne suke sallah, cikin su arnanci ne. Wala ilaha ula'i, ba sa cikin arna saboda cikin su arnanci ne, wajen su ne musulunci. Kaga wannan yake nawa kenan ba su kyauta ibadar su ga Allah ba tunda dan mutane suke yi. Idan kana kyautata ibada, riya ba za ta shigo cikin ayyukanka ba. Idan kana kyautata ibada, sum'a ba za ta shigo ayyuka, shine jiyarwa. Ka yi abu tsakaninka da Ubangijinka, babu wanda ya sai da kai sai shi. Sallar daranka, sadakarka, karatun ƙur'aninka, azkar ɗinka, biyayyarka, duk ba wanda ya san kayi. Wani sirru ne tsakaninka da Ubangijinka. Daga baya sai ka zo kana barbaɗawa, kana yaɗawa. Wannan yaɗawan ya nuna cikin ibadar babu kyautatawa. Inda kyautatawa, Allah kake so ya gani ya yaba, ya ji ya yaba, ba mutum ba. Allah ya sa mun gane. Sannan akwai ihsani da yake da alaƙa da zabar da zuciyar ɗan adam. Idan ɗan adam ya zama yana ƙoƙarin yin ibada dan Ubangiji ya gani ya yaba, dan burinsa shine Allah ya karɓan masa, zaka samu a koda shi yana samun nishaɗi wajen yi, saboda yana da yaƙinin wanda yake wa yana kallonsa, ko da shi baya kallonsa. Idan ɗan adam ya sa ka aiki, yana kallon ka ke yi, kaga ji nishaɗi. To idan har ɗan adam da yake da ido da yake iyaka ma kana da yaƙinin ya ganka aikin yana masa kyau, kana jin daɗi, to ya ga Allahnka wanda ya san waye Allah, ya fahimci wane ne Allah, kuma ya san menene kyautatawa, za ka samu a kodayaushe yana samun kuzari da karsashi wajen yin abin da zai faranta wa Allah, saboda yana yin ibada ne dan Allah ba dan kowa ba. In ya sa Allah a gaba yana ibada, da aka kawai gani yake gashi ga Allah, ko da shi baya ganin Allah, sai ga yana jin wani daɗi a ransa. Wannan abin da ya shafi kyautatawa ta fuskar Ubangiji. Akwai abin da ya shafi kyautatawa ta fuskar bayin Allah. Abu na farko malamai suka ce shine zama duk abin da mutane za su ji daɗi idan ka musu, to zan kana musu wannan, ka kyautata musu. Idan suna buƙatar taimako, ka taimaka musu, za su ji daɗi. Idan ka zo wucewa ka musu sallama, za su ji daɗi, kyautatawa ne. Idan suna buƙatar agaji, ka agaza musu, za su ji daɗi, to kyautatawa ne. Abu ne mai cutarwa ka tunkuɗe musu, za su ji daɗi, to kyautatawa ne. Duk wani abu da idan ka wa mutum zai ji daɗi, sunan shi ka kyautata masa. Kishiyar haka kuma shine duk wani abu da ka tunkuɗe wa mutum zai ji daɗi, nan ma to nan ma ka kyautata masa. Wani ne ya zauna yana ta zagin wani, sai ka shigan masa faɗan, ka tare masa. Mazala ya ce dukkan wanda ya tare cin mutunci da ake wa wani lokacin da baya nan, ana cin naman shi, ana ta aibata shi lokacin baya nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah sarki zai tunkuɗe maka wutan lahira a fuskar gobe kiyama. An zauna, wani ya zauna zagi Malam Kasim, ya fara ai Malam Kasim ya ce a da ka da ba halinsa ba ne, ba ɗabi'arsa ba ne, kar bata mana, kar bata mishi lokaci, kar bata mai suna. Tare masa wannan faɗan da ne baya nan, Annabi ce ranar kiyama ni kuma Allah zai tunkuɗe mu ta jahannama daga fuskata. In ka kula, Alazim al-Abadi da malaman shari'a hadisi suka ce ai lokacin da ake so a ɓata mar suna, kamar image ɗin fuskar sa ake so a ɓata yi. Lokacin da yanzu fuskar Alemadu da Malam Kasim da wata duka a rufe take, daga iya ƙirji zuwa ƙasa aka nuna mana, za mu san wannan waye wanda ba za mu gane ba. Lokacin da kake ganin mutum baƙi ƙirin saboda an ɓata ka irinsa, shi lokacin da ka hango fuskarsa. To shi yasa shari'a ta ce yadda ka tunkuɗe wa mutuncin, ka tunkuɗe wa fuskarsa, mutuncin fuskar kar ya zube, haka Allah maɗaukin sarki zai tunkuɗe maka wutar jahannama kuma daga fuskar ka Allah bai ta ƙona ma fuska ba. Allah ya sa mun gane. To wannan shi ma idan ka tunkuɗe mutum abu mummuna, shi ma sunan shi kyautatawa. Sannan abu na gaba kuma suka ce idan za ka yi mu'amala da mutum, ka zama mai faran-faran, ka zama mai faran-faran. Wani na gajiya ba gajiya, ya gida alhamdulillah. Shi yasa Bahaushe ma ya ce shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar tabarma.
Shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar duk abin da mutum zai maka. Idan dai ka zo wajen shi sai ɓata rai, ba za ka ji daɗin abin ba, saboda ka fi buƙatan fuskarsa akan abin da zai baka. To wannan ababai guda uku su ne kyautatawa a zamantakewa ta ‘yan adam: a yi masa abin da zai faranta masa rai, a tunkuɗe masa abin da zai bakanta masa rai, sannan a sake masa fuska saboda ya ji daɗin mu'amalantar mutum. Akwai ihsani da yake ƙarƙashin mu'amala ta yau da gobe, shine ihsani a babun cinikayya. Ana so ku kyautata shi. Sa manzo Allah ya ce muminin ƙwarai shine wanda samhan idza ba'a wa samhan idza ishtara. Manzo Allah ya ce muminin ƙwarai, mutumin kirki na Allah, shine wanda idan ya zo siya zai maka rangwame, ba zai matse maka riba har sai ya hana ka ko ba. Ya ce ga mun da kai ma a wajenka, ina son wannan abun, amma da ka siya, ina ruwan shi abin da ka siya? Ai ba shi ba kuɗin ka siyo ba. Malam namu kan yarsu da ayyukan nan ya ce idan mutum ya zo ya tambaye ka zai siya abin ka, sai ya ce maka to da Allah nawa yake a wajen ka, ce ba na siyarwa ba, ka fasa, ba zan siya maka ba. Ai in dai har sai ya gaya maka me siyo, je siyo kuɗin sama shi ma. Ka je ka siyo ka kawo, kuma yana tambaye ka nawa ka siya, ai ba shi aike ka ba. Musulunci bai daura mana wannan ba. Kawai ku yi ciniki, ku yi ciniki, ya siya ya ba kuɗin ka, ciki kuɗin ka. In ma asara ce, matsalar ka ce, in ma riba ce, matsalar ka ce. Dan adam yana iya sai da abin sai ma ya asara dan bukatarsa. Dan kasuwan da ƙarfe 5 tai za a kulle kasuwa 5:15, bai da kuɗin ce fa ne, gidan shi babu abinci, ai ya kummace sai da abin 10,000, 5,000 ya sai da iyalinsa. In ka tambaye shi yadda ya siyo, sai ya ci ma 10,000. In ba za ka ba shi 10,000 500, mai amfanin gaya maka 10,000? Babu. Shi ya yadda ma ya sayar ma ƙasa da kuɗin da ya siya, kana tambaye shi kai nawa ya siyo. Wannan ba musulunci ba ne. Ciniki za a yi. Ana so lokacin da ka zo siyan abu a wajen mutum, idan ka zo ka masa rangwame, ka zama mai kawaici, mai rangwame. Kada ka takure shi, ka takure shi don kar ya samu. Idan ka zo siyarwa ma, ka wa bayin Allah sassauci. Shi yasa ba a so idan kana sai da abu, ribar abin ta wuce 1/3 uwar kuɗinsa. Sai a sa'ad da manzala ya ce a thuluthu wa thuluthu kathir. Manzala ya ce 1/3, 1/3 ma fa da yawa. Malamai suka ce har abwabul buyu, har babubukan siya da siyarwa ma yana shiga, saboda manzala ya ce ɗaya da 1/3 da yawa. Idan ka siyo abu 900, to kar ka saida shi sama da 1,200. Ba a so ka ci riba sama da 1/3, don saboda baka yi samhan idza ba'a wa samhan idza shara ba, baka yi zama mai rangwame yayin siyarwa ba. Ko da ka zama mai rangwame yayin siyarwa, ya sun kyautata shi ne kyautata a babin siya da siyarwa. Sannan a babin siya da siyarwa akwai kyautatawa da take jawo albarka. Mazala ya ce idza bayyana, mai siya da mai siyarwa idan suka yi bayanin aibi, ni mai sil'a na yi bayanin illar da ke jikin kayan siyarwa na, kai mai siya ka faɗi tsakaninka da Allah aibin da ke jikin kuɗinka. Idan suka yi bayani, Allah maɗaukin sarki sai sa wannan cinikayyar tasu albarka. Idza bayyana wa sadaka, idan suka yi bayani na gaskiya, suka yi bayanin abin da ke jikin abin siyarwa da abin da ake abin jikin abin siya, kuma suka yi gaskiya a kasuwancin, babu ƙarya a ciki, manzala ya ce Allah sai sanya albarka, burika lahu ma fi bai'ihima. Manzala ya ce Allah sai sanya musu albarka a cikin wannan cinikayyar tasu. Wa in kadaba wa katama, idan suka ɓoye aibin kayan siyarwa, suka ɓoye aibin sil'a, suka yi ƙarya, muhiqat barakatu bai'ihima. Manzala ya ce Ubangiji sai dode albarkar da ke jikin wannan cinikayyar gaba ɗaya. Duk transaction da za su yi na siya da siyarwa, Allah sai cire albarka a ciki. Da haka abin da yake iya sa cinikayya ta yi albarka a babin kasuwa abu guda biyu ne: bayyana wa sadaka. Su yi bayanin abu dalla-dalla na abin da ke jikin sil'a da abin da yake jikin abin siyan sil'a, kuma sannan su yi gaskiya, mai siya ya yi gaskiya, mai siyarwa ya yi gaskiya, Allah sai sa albarka. Idan aka ce albarka a kasuwanci, ba ana nufin riba ta yi yawa ba ne, a'a, kuɗin ya zama mai amfanar ka a duniya, mai amfanar ka a lahira.
Kaɗan da zai amfane ka ya fi maka da yawan da ba zai maka amfani ba. Kaɗan da za ka je gaban Allah ka tsira ya fi maka amfani akan da yawan da zai kai gaban Allah ba za ka samu tsira ba. Da haka wannan shine mai albarka, ba tarin dukiya ba. Shi tarin dukiya jarrabawa ce. In ya zama da yawa kuma ya zama mai albarka, wannan kuma nurun ala nurun, haske ne kan haske, nurun ala nurun, haske ne kan haske. Amma idan ya zanto da yawa bai da albarka, to wanda kaɗan mai albarka wanda zai samu kwanciyar hankali, iyalanka su samu kwanciyar hankali, ka samu kwanciyar hankali a kabarinka, gaban Allah ka samu tsira, ka tafi aljanna, wannan shine mai albarka. Hakan na akwai kyautatawa a babu kwadago, babu mu'amala ta aiki. Idan ka sa mutum aiki, to ana so ka kyautata masa. Malamai suka ce a cikin kyautatawa shine Annabi ya faɗa mana, mazala ya ce idan kun saka masu yi muku aiki ayyuka, mazala ya ce ku taimaka musu, fa'anuhum, ku taimaka musu. Mai wanki ne ya zo gida zai ma wankin kayanka, idan ya wanke sabi na farko, ya yi sabi na biyu, sai ka ce bari zan yi ɗaurayin in shanya maka, kuma za ka biya shi kuɗin shadda kai alƙawari. Mai gini yake maka gini, shi yake kwaba siminti, shi yake ɗauka a kwangiri, shi yake kaiwa, shi yake bugawa, sai ka ce to tsaya kawai yi mixing, ni zan dinga ɗiba ina zuba maka cikin kwangirin naka, ba ka da yaro, kuma zan biya maka kuɗinka duka. Daga taimaka musu yana daga cikin ihsani a zamantakewa. Allah ya sa mun fahimta. Sannan duk abin da zai samar wa ɗan adam jin daɗi a rayuwarsa, kowane irin mu'amala Allah ya haɗa ka da shi, in ka san in kai zai ji daɗi, to shi ma wannan kyautatawa ne. Misali, kamar mutum ya baka bashi, Allah ya sani lokacin da kuka yi alƙawari zai biya ka wannan bashin, ka zo ba da shi, to ka kyautata masa. Ruwaya cikin Mirqatul Mafatih na Umar al-Qari ya ba da hadisi mana Bukhari, manzo Allah sai ya ba mu labarin wani mutumi cewa yana da dukiya, sai yake ba wa mutane bashin dukiya, sai ku rubuta alƙawari rana kaza zan zuwan karɓa. Rana ɗaya sai je wajen wani mutumi, sai ce masa ya labarin, sai ce ba ne, sai ce to a goge date, a canza date. In ya je wajen wani ma sai ce ya kuna, sai ce wallahi Alhaji babu, to a canza date din, a goge din, a sa date din gaba. Duk wanda ya zo aka ce masa babu, sai ce to a ba matsala, a sa date din gaba. Manzo Allah ya ce Ubangiji sai ya nuna masa gashi ina mun kama an tashi kiyama, amma yana da zinuban da yawansu ba za su bar shi ya shiga aljanna ba, zinuban wuta za su kai sirrin jayi aikin ladan saiwa. Allah maɗaukin sarki sai ya ce to amma yana ta ɗabi'a na yin rangwame ga bayina, mu muka fi cancanta da mu yi masa rangwame ma a mu muka fi cancanta da rangwame a kansa, da haka yadda yake wa bayina rangwame, shi ma ya rangwame, na bashi aljanna. An gane? To wannan na daga shi ma kyautatawa ne. Ka ba da bashin ma kyautatawa ne, Allah ba zai barka haka ba. Shi wanda aka bashi bashin ya zo ya biya, shi ma kyautatawa ne, Allah zai bashi lada. Idan ka ba da bashi, duk ran da a lissafin ku na farko daga nan zuwa ƙarshen wata zan bayar, duk rana ɗaya ana baka lada kamar kayi sadaka da wannan kuɗin da ka ba da bashi. Idan lokacin ya wuce, ka ƙara mai lokaci, to daga nan kuma za a fara ninka maka kamar kayi sadaka da ninki biyun kuɗin da ka bayar mai sadaka. Kullum kullum haka a dinga ninka maka. Kaga kenan kyautatawa ne a babin mu'amala. An gane? Allah madaukakin sarki sai ya ce inna Allah yuhibbul muhsinin, Allah madaukakin sarki yana son masu kyautatawa. Nan malamai suka ce Allah madaukakin sarki ya ce yana so, son Allah ka bashi a yadda Allah ya faɗa. Inna Allah, lalle tabbas Allah fa yuhibbul muhsinina, yana son masu kyautatawa. Ka jawa kai shiru. Yaya son Allah yake? Allah dai ya ce mana yana son masu kyautatawa. Ya san yake ba mu sani ba, tunda Annabi bai faɗa mana ba, Allah ma bai faɗa mana ba, amma dai mun san ba irin san mu ba ne, dan ƙarin laisa kamithlihi shay'un huwa as-sami'ul basir. Hankalinka ya kwanta, ka fassara shi kuma ka ci da kanka. An gane? Sannan Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da idan bawa zai so Allah, yana son Allah ya so shi. Bin annabi na daga cikin abin da yake sama wa bawa soyayyar Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah. Allah ce ga ya musu, ya Muhammad, ce ni musu, in kuntum, in kun kasance, tuhibbuna Allah, kuna son Allah da gaske, to fattabi'uni. Manzo Allah ya ce to Allah ya ce ku bi ni. Yuhibbukumullah, Allah madaukakin sarki zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, sane gafarta muku ma zunubanku bayan ma ya so ku. Bin sunnar manzan Allah yana sama wa bawa soyayyar Allah. Shi yasa manzan Allah ya ce fattabi'uni, ku bi ni, Allah zai so ku. Iya abin da manzan Allah yayi, daure ka dinga yi gwargwadon iyawarka da ƙarfinka. Iya abin da manzan Allah ya hane ka, ka bari iya barinka. Shi yasa manzan Allah ya ce ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fatu minhu mastata'tu. Abinda na hane ku, faufau ku bar shi gaba ɗaya. Abinda nace ku yi, ku yi iya abinda za ku iya. Wanda yasa Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa da barin laifi da aikata da'a ne ko wahala? Sai ce aikata da'a ya fi wahala. Shi yasa aka ce kai yadda za ka iya, dan an san ba za ka iya duka ba. Shi barin laifi sai aka ce ka bari dan an san bai da wahala da za ka gagara bari. An ce ka san za ka iya bari, wahalar sa ba ta kai na aiki ba, sai aka ce ka bari, bai da wahala. Amma aiki da yake na da wahala, sai aka ce ka yi yadda za ka iya, dan an san ko an ce ka yi ka ba za ka iya ba. Ko muna gane ba? Da haka bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba bi na baki ba, ba bi na surutu ba, ba bi kawai na cece kuce ba, ba bi na hayaniya ba, bi na gaskiya. Menene manzon Allah yake yi, barin yi. Menene manzon Allah yake so, barin su. Menene manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sha'awa, barin yi sha'awarsa. Menene manzon Allah baya yi, barin bari. Menene manzon Allah ya ce a yi, barin yi. Abinda annabi ya sa ni shi zan yi, wanda annabi bai sa ni ba, ba zan yi ba. In dai da sunan addini ne, shi ke nan ka bi manzon Allah. Shi yasa manzon Allah yake cewa kullukum yadkhuluna jannata illa man aba. Manzon Allah ya ce dukkan ku za ku shiga aljanna sai wanda yake. Kullukum tadkhuluna jannata illa man aba, kullukum tadkhuluna jannata illa man aba. Manzon Allah ya ce dukkan ku za ku shiga aljanna sai wanda yake. Qalu wa man ya aba ya rasulullah? Sabai suka ce ya manzo Allah, wane ne kuma zai ki shiga aljanna? Manzo Allah sai ce man ata'ani da aljanna. Duk wanda ya min da'a ya mun biyayya, ya ma riga ya shiga aljanna. Wa man asani, wanda ya saba min a yayi ko ya bari, annabi ce faqad aba, da kanshi da kanshi ya shiga aljanna. Kai da kanka ka zaɓan ma kanka ba za ka shiga ba. Allah ya zaɓan ma ka shiga. Shigan shi ne yi wa manzan Allah da'a. Shi sa Allah ya ce wa in tudi'uhu tahtadu. In fa za ku wa manzan Allah da'a, wallahi za ku samu shiriya. Wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Dama shi manzan Allah babu wani abu da ke kansa face isar da bayanin Allah, bayani mabayyani, kuma ya isar, ku bi shi ku samu tsira. Kalas, magana ta kare. Isa Allah ya ce ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Kuwa Allah da'a, kuwa manzon Allah da'a. Idan shugabanni sun wa Allah da manzo da'a, ku musu da'a. Idan sun ki kuma ku saba musu. Dan kaida ce la qatil makhluqin fi ma'siyati al-khaliqi. Babu da'a ga abun halittar saba mahalicci. Da ka soyayyar da zaka nema a wajen Allah shine ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk surutunka in dai har baka bin shi a tufafinka, baka bin shi a mu'amalarka, baka bin sa a cinka, baka bin sa a shanka, baka bin manzon Allah a zamantakewarka, baka bin manzon Allah a zama da iyalinka, baka bin manzon Allah a yanayin abubuwan da kake karantawa, baka bin manzon Allah a ɗabi'unka da halayenka, ko ka ce kana son shi, ƙarya kake yi. Ba maganar baki ba ne, abun aiki ne. Qul i'malu wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu. Ku dai yi aiki kawai, ku yi aiki, Allah da manzo za su ga aikin.
Shi Allah ba maganan baki yake duba. A'a, inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ya ce aikinka yake gani, zuciyarka yake gani. Abin da ka faɗa da baki kowa ma zai iya faɗa. In dai maganar baki ne, kowa ma zai iya yi. A nan waye zai ci ya ce baya son manzon Allah? Amma abin da zai tabbatar mana da san naka na gaske ne, aikin ka nuna mana. In kana hubbuka sadiqan la ata'atahu. In dai mawaƙi ce, in dai san da kake wa manzon Allah na gaske ne, ya ka masa da'a. Dan duk wanda yake son wanda yake so yana masa biyayya. Allah ya sa mun gane. Idan Allah maɗaukin sarki ya so bawa, bawa yana samun wata nasara babba. Ko soyayyar wa kake so, kai ka daure ka samu soyayyar Allah. In ka samu ta Allah, za ka samu ta kowa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah ya so bawa, Allah sai kira mala'ika Jibrilu, sai ce, ya Jibrilu, ina son wani, kai ma ka so shi. Umarni doka Allah zai ba mala'ika Jibrilu cewa ya so ka. A take mala'ika Jibrilu sai ya je yana son ka, dan za a faɗi sunanka da sunan mahaifinka da garinka da kake rayuwa. Daga ya soka sai sako sama ta bakwai ya shelanta soyayyar Ubangiji gare ka da soyayyarsa gare ka, ya ce kuma Allah ya bani doka kowa ya so shi. Mala'ikun sama ta bakwai sai su soka. Ya sako sama ta shida wannan shelar, ya sako sama ta biyar wannan shelar, ya sako sama ta huɗu ya wannan shelar, ya sako sama ta uku wannan shelar, ya zo sama ta biyu wannan shelar, sama ta ɗaya wannan shelar. Daga ya gama, manzala ya ce sai Allah ya saukan ma karɓuwa a ban ƙasa. Kaga bayin Allah na ƙwarai, mutanen kirki, kowa yana son ka. Duk wanda za ka ga baya son ka, to in ma ɗayan biyu ne, ko dai shi ba na kirki ba, ko hasadan me yasa ake son ka. Dama ai alkhabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithati wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibati ulaika mubarra'una mimma yaqulun. Mutanen kirki, Allah ya ce na mutanen kirki ne, mutanen banza na mutanen banza ne. Mutanen kirki ne za su so ka dama. Kada ka yi tsammanin wadda ba na kirki ba za su so ka, kai ba ka ma san su san ka so ka. Ko dai su ba na kirki ba, ko kuma mugu mahassadi, saboda me yasa ake son ka shi kuma sai ya ƙi ka, shi ma san ba na kirki ba. In zuciyarsa mai kyau ce, in aka ce to me yasa ba ka son wani, ba zai iya faɗan laifin ka ba. To me yasa kowa ma yana son shi? Kawai shi sa na tsane shi. Wani ma sai ci wani, to wani ma shi yake faɗa, wani ma kowa ma cewa yake son shi yake, kawai shi sa na tsane shi. Hassada ce, muguwar ce ta motsa. An gane? Da aka Ubangiji, kaga wannan shine ribar soyayyar Allah gare ka. In kuma Allah ya so bawa yana wahala, in har Allah ya so ka yana wahala ka taɓe. In Allah ya so ka yana wahala ka halaka. Dan Allah ba zai kona masoyin wa Saimin ya ce Allah ba zai kona masoyinsa ba. Yadda ka san ba za ka ɗauki ɗanka da kake so ka sanya shi wuta ba, to san da Allah yake maka ya fi san da kake wa ɗanka. Ba za ka ɗauki matar ka sanya ta wuta ba, san da Allah yake maka ya fi san da kake wa iyalinka. Kenan Allah ba zai ɗauki masoyinsa ya sa a wuta ba in ka daure kai abin da Allah zai so ka. Ka samu tsira duniya da lahira. Allah ka sa muna cikin masu tsira. Aya ta biyu, Allah ya ce wa aqsitu, ku yi adalci. Inna Allah yuhibbul muqsitina. Allah falle na son masu adalci. Adalci shine ajiye kowane abu a gurbin da ya dace da shi, ba raba daidai ba. Malamai suka ce babu aya ɗaya a da Allah ya ce ku yi raba daidai. Raba daidai babu. Sai dai wa aqsidu wa adilu, ku yi adalci. An gane? Inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. Allah yana son ku yi adalci. Wa adilu, manzo Allah ya ce baina auladikum, ku yi adalci tsakanin ƴaƴanku. Fattaqullaha wa adilu, ku kiyaye dokokin Allah, ku yi adalci tsakanin ƴaƴanku. Al'adil shine ka ajiye komai yadda ya dace da shi. Shi kuma raba daidai shine ka ba wa kowa daidai. Shi sa na sha ba ku misali. In yanzu nauyin mutane ne yake kanka, nauyi na wajibi, Adalci shine ka ba wa kowa abin da yake buƙata a lokacin da yake buƙata gwargwadon wadatarka. Wannan shine adalci. Kana da yara guda huɗu, ɗaya yana university, kai kana nan Gomari, yana buƙatar mota ne da tafiya university. In kana da ka siya masa mota, wannan shine adalci. Ɗaya kuma yana secondary school, secondary school tana buƙatar keke, ka siya masa keke, wannan shine adalci. Ba a yadda dan wai ka siya babban mota ka ce duka sauran ma na siya musu mota ba, ba wanda ya faɗa. Ɗaya kuma yanzu ta samu miji, aure za ta yi, kamata kayan ɗaki da kayan kicin da duk da take buƙata, wannan kuma shine adalcin ta. Dan ka mata ba ce sauran ma sai ka musu ba. Yadda ka siya wancan mota shi duk sai ka siya musu mota ba. Buƙata ce ta taso wa kowa, ka masa gwargwadon bukatarsa. Shi kuma wannan, Allah sarki, watan shi watan 6 jariri ne, a siya mai pampas kullum, shi kuma shine adalcinsa. Kaga an siya wancan mota, shi kuma an siya mashi pampas. Wayannan an siya musu shinkafa da miya da nama sun ci, shi kuma na siya mai Cerelac. In ka siya mai shinkafa da miya da nama zai ci? Baka masa adalci ba. In su kuma ka ba su Cerelac, kace saboda kanin ku Cerelac ya sha, kuma ku sha Cerelac. To kaga baka yi adalci ba. To adalci shine ajiye matan ka biyu, su a babun su matan dole za ka yi adalci tsakanin su gwargwadon abin da yake tsakaninka da su na matanka. Idan ka siya wannan atamfar 10,000, wannan atamfar 10,000 za ka siya mata. A babin tufafi wajibi ne. Wajen zama, inda ka ajiye wannan nan haka za ka ajiye, kwatankwaci za ka ajiye wannan. A babin karantarwa, da karantar da wannan haka bayan karantar da wannan haka. Amma a babin abin da ke kansu na ɗawainiya kuma kowace nata daban. Wannan dama ka aure ta da digirinta, wannan sai ka aure ta gama secondary school, sai ka ce iyayenta ka yi alƙawarin za ka mata makaranta. Lokacin da ka ba wannan kuɗin registration, ba za ka ce ka wannan kuɗin registration ba. An fahimce ni? Ɗawainiyar wannan daban, ɗawainiyar wannan daban. Wata a cikin matan sai take kyautata maka, idan ka shigo gida za ka same ta, masha Allah, ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta sa turaren wuta a ɗaki, ta fesa turare a jikinta, ta sa humra, ta kwantar da yaran, ta gyara yaran ta fefes fefes fefes, ta abin ko ina an gyaggyara shi, an alkinta gidanka wani ban sha'awa. Ɗayan kuma kana zuwa gidan, can wani ko ne yaro ya kashi ba a wanke ba, nan wani kayan shimfiɗan yara tun na safe sun yi fitsarin kwanci, har yanzu ga dare ba a kwashe ba. Ga can ma wata asha asa akbara ta mudu ya da sama'i, ya rabbi ya rabbi. Wata ta yi wani cakurcici hakan nan, dan kwalinta daban, ya kalli gabar maso kudu, kada rigarta daban, kada zanta daban, kawai ta ba takalmi. Ka shigo gida, ɗakin ta babu shara, in ta tashi magana ba ta iya ba. Wannan kuma daga habibi sai habibi kake ji a bakinta, masoyi, abin kaunata, tana kazar kazar, me za a maka? An ɗebo ruwan wanke hannu an ajiye maka, an ka abinci an ajiye maka, an ka mi ajiye maka. Baka ba da kuɗin su ba amma su an ajiye maka, baka ba da kuɗin jinja amma jinja an ajiye maka, ka ba da kuɗin mai kuka an maka egusi. To Allah ya ce hal jazaa'ul ihsan. Allah ya ce wai shin sakamakon kyautatawa ba kyautatawa ba ne? Idan ka tashi yanzu za ka fita, bayan ka bata kuɗin cefa ne, sai ka ce mata ga 5,000 ko za ki sa kati a waya. Ana sa mace tana sa katin 5,000 ne? In ka ga katin 500 a wayan mace, yawanci, ban ce duka ba, ko fasin nan ne suka sa, kofas ne suka sa mata, wanda suke NYA, masu bautar ƙasa, masu hidimar ƙasa su suka sa mata. Amma mace daga 100, 200 highest, in ya ƙare ta fara mai star, shi kenan ka 500, 1,000, ko masu bautar ƙasa ne suka sa mata. Eh, yawwa. To da haka idan shi wannan baya daga cikin abin da shari'a ta ce sai kayi adalci, wanda kyautata maka ka kyautata masa. To amma yanzu idan abin ya shafi ita da yaran ta fa, kai ma'aikacin gwamnati ne, ana biyan ka albashi, Idan ka tashi za ka siya komenka, wannan ita kaɗai sai ɗanta ƙwaya ɗaya, sai ka bata shinkafa 20 kg. Wannan kuma ta da yaranta biyar, sai ka bata 50 kg. Wannan ka bata taliya katan ɗaya, wannan sai ka bata katan huɗu. Wannan ka bata mai kwalba biyu, wannan sai ka bata mai galan ɗaya. Wannan ka bata sabulun wanka guda biyu, wannan sai ka bata guda shida. Sabulun wanki da omo, haka za ka dinga calculating accordance with her lot. Ɗawainiya da ke kanta za ka dinga lissafi, ba za ka ce raba daidai ba, a'a, ka yi zalunci ka raba daidai. Dole ka dinga lissafa nauyin da ke kan kowa kuma ka sauke masa. In amma kai ɗan kasuwa ne, in ka siyo ka ce duk wanda ce kare ta yi magana, yanzu nan babu komai ba, wannan biyar biyar nata, wannan kwana 5 nata ya kare, wannan kuma nata zai ta ɗaya. Mai gida, sabulu na ya kare, ya to ba damuwa, zan zo miki da shi da dare, wannan ba komai. Amma idan dai lokaci aka ɗiban mu abin, to dole a yi adalci. Allah ya sa mun gane. Sannan ana so idan ɗan adam yana so a masa adalci, to ana so ka yi bayan Allah adalci. Duk abin da ka san idan an maka za ka ji daɗi, za ka yi farin ciki, to ka ji tsoron Allah, ka yi wa bayan Allah adalci wajen musu wannan abin. Kai ma, kai a ranka ai baka so wani zage ka, to kada ka zagi wani. Kai a ranka baka so wani ya satan ma kayanka, kada ka saci kayan wani. Kai a ranka baka so wani ya cuce ka, kada ka cuci wani. Kai a ranka baka so wani ya maka wata illa, kada ka wani illa. Allah ya sa mu gane.
Akramakallah.
Na'am.
Rashin adalci ta ɓangaren ƙabilanci ba.
Kamanya?
Wannan ƙabilan shugaba ne, wannan kuma bare ne. Sai shugaban yake fifita.
Haramun ne. In ka zama shugaba, duk mutanen da Allah ya sa a ƙarƙashin ka gaba ɗaya naka ne, har da ma wanda ba musulmai ba. In dai sa ga shugabancin ka, wajibi ka musu adalci, abin da ba zai fifita addini ba. Da abin da ya shafi addini nan kuma shari'ar addinin ka bai yadda ba, amma duk wani fundamental rights ɗin su, abin da bai zama trigger ne ma addinin su ba, dole ka musu. Zaka ba su wajen zama, zaka ba su kariya, zaka ba su ruwan sha, zaka ba su tsaro, zaka ba su abinci, duk abin da ya shafa haka sai dai ba za ka gina musu wajen bauta ba, don za su Allah shirka ne. Wannan ba yadda ba. An gane? Sannan aya ta uku sai Allah ya ce famastaqamu lakum fastaqimu lahum inna Allah yuhibbul muhsinin muttaqin. Allah ya ce gwargwadon yadda suka tsaya da gaskiya wajen tsare muku alkawarin amana da kuka yi, Allah ya ce fastaqimu lahum, to kuma ku tsaya da gaskiya wajen tsare alkawarin yarjejeniya da kuka yi da kafirai. Inna Allah yuhibbul muttaqin. Allah ya ce hakika Ubangiji na son masu kiyaye. Allah ya ce kaifa yakunu mushrikin ahadun inda Allah wa inda rasul ladina ahadtum min al-mushrikin inda al-masjid al-haram ko? Allah ya ce famastaqamu lakum fastaqimu lahum, inna Allah yuhibbul muttaqin. Allah ya ce to in har kun yi alƙawari da kafirai da mushrikai, yarjejeniyan babu yaƙi, zaman lafiya ne tsakaninmu da ku. Allah ya ce to in har gwargwari da suka tsaya suka riƙe muku alƙawari, to kuma ku tsaya ku riƙe musu alƙawari. Ba a yadda wai dan kai musulmi ka yi alƙawari da wadda ba musulmi ka ce a ba ma arne ba ne ba, ma arne ne ma ai, ka kai alƙawari, Allah kama ka zai yi kona ka. Ba a yadda ba. Allah ya ce in sun cika kuma ku cika, in sun kiyaye alƙawari kuma ku kiyaye. Amma in sun warware ba, Allah ya ce wa innaka tu aymanahum min ba'di ahdihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufr. In Allah ya ce amma idan suka warware alƙawarin da kuka yi da su bayan an kulla, kuma suka zo suka soki addinin ku, Allah ya ce dukkan arnawa kashe su. Innahum la imana lahum, dama ba su da kirki, ba su da alƙawari. La'allahum yantahun. Allah ya ce in ana musu haka za su yi warware alƙawari. Ka duba Banu Qurayza abin da suka wa manzon Allah, ka duba Khaybar abin da suka wa manzon Allah, Yahudawa ka duba irin cin amana suka wa manzon Allah, mushrikan ma ka duba alƙawarin da aka yi su a Hudaybiya da suka karya alƙawarin mu. Shi yasa Allah ya ce la yarqubuna fi mu'min illa wala zimma, ba sa kiyaye wa mumini wani alƙawari ba dai.
Kar ka yi tsammanin wai za su kiyaye maka alƙawari. In sun ma faɗa, Allah ya ce ya kula bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Kawai da baki ne suke faɗi, amma cikin zuciya su ma su abin ƙarya ne. Kawai dama suke nema a kanku kawai su cin muku, amma ba wai wai abin so suke ya wanzu 100%. In kaga sun yadda an yi ta bi, to yanzu suna ganin ku a kansu ne. Daga lokacin da suka gan su a kanku, to da alƙawarin da kuke da su za su karya. Allah sai ce inna Allah, lalle fa Allah, yuhibbul muttaqin, Allah yana son bayinsa masu kiyaye dokokinsa. Attaqwa shine kayi abin da Ubangiji ya ce kayi, ka bar abin da Ubangiji ya ce ka bari. Shikenan, ka zama mai takawa. Tsoron Allah daban, taqwallahi daban. Khashiyatullahi daban, taqwallahi daban. Tsoron Allah daban, kiyaye dokar Allah daban. Sai manzo Allah ce ana atqakum lillahi wa akhshakum lahu. Na fi ku jin tsoron, na fi ku kiyaye dokokin Allah, kuma na fi ku jin tsoron Allah. Attaqwa ba tsoron Allah ba ne. Muna fasara tsoron Allah ne, amma ya fi tsoron Allah faɗi. Shi yasa wani malami ke cewa me takawa baya saba wa Allah, amma mai tsoron Allah yana saba wa Allah. In tsoron Allah kake ji, kana iya saba wa Allah, amma mai takawa shi dama dokar Allah yake ƙoƙarin kiyayewa. Zai yi ƙoƙarin ma ba zai bar abin da aka ce ya bari ba. Abin da aka ce ya yin yana ƙoƙarin ya yi, abin da aka ce ya barin yana bari. Sai yana zai saba. Shi mai tsoron Allah yana iya saba Allah, amma yana da wani albarka tare da shi na tsoron nan da yana yi, zai ankaro sai ya tuba. Mene? Idza masam ta'if min shaytan tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Eh, farkon aya da Allah ya ce yawa, innal ladina taqaw, innal ladina taqaw.
Innal ladina taqaw idza
Allah ya ce wannan wanda suke kiyaye dokokin Allah. Sai Allah ya ce innal ladina taqaw, bai ce ladina khshawna rabbahum ba. Innal ladina taqaw, wanda suke kiyaye dokokin Allah, idza massam ta'if min ash-shaytan, idan wani abu na shidan ya dan ja su sun yi sabon Allah, su ma ba ce ba sa yi ba, suna yi. Amma Allah ya ce saboda kiyaye dokokin Allah da suke, tsautsayi ne yake sa shi ya fi ƙarfin su ya su yi laifin, tazakkaru, a take Allah ya ce sai su fara kusa ankara, fa idahum mubsirun. Allah ya ce sai ga da wuri da wuri sun ankara, suna kallon gaban su. An gane? Idan wani abu na shidan ya so ya ja su, Allah ya ce sai ga suna neman agajin Allah, suna neman taimakon Allah, suna isti'aza. Aya ta 4, sai Allah ya ce inna Allah yuhibbu tawwabina. Lalle fa Allah yana son masu yawan tuba, wa yuhibbul mutatahhirina, kuma yana son masu yawan tsaftacewa. Nan Allah yana magana ne akan jinin al'ada. Yas'alunaka anil mahid, sahabbai suna tambayan ka game da gurbin jinin al'ada. Suna tambayan ka zama game da jinin al'ada, mace tana iya matsayin wannan gurbin. Qul huwa adan, Allah ce ni musu wannan kazanta ne. Fa tazilun nisaa fil mahid, kauracewa mataye wajen mu'amala da su yayin da suke jinin al'ada. Wala taqrabuhunna hatta yahurna, Allah ce kada ku kusance su har sai sun samu tsarki. Fa idza taqaharna, idan bayan tsamun sun tsarkin kuma sun yi wanka, fa atuhunna, to ku je ku tara da su min haythu amarakumullah, ta inda Allah ya umarce ku. Sai Allah ya ce inna Allah, lalle fa sun cewa shi Allah yuhibbu tawwabina, yana son bayansa masu yawan tuba su koma gare shi sun masa laifi, wa yuhibbul mutatahhirina, kuma yana son bayansa masu yawan tsaftacewa da ba sa son shiga kazanta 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 za su tsaftace, kazanta za su tsaftace, kazanta za su tsaftace. Kun gane? Da haka Allah yana son kenan bawa mai yawan istighfari. Shi yasa manzo Allah ya ce tuba liman kathara istighfara fi sahifatihi. Ma da ala san barka ga dukkan mutumin da istighfari yayi yawa a cikin littafin sa gobe kiyama. Kai ma adalla da irin wannan mutumin. Shi yasa Allah ya be su ma da zai ce bil asharihum yastaghfirun. Allah ya ce da daddare zaka samu suna yawan istighfari, suna komawa ga Allah. Allah da kanshi ya ce mutuba wa astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasan ila ajalin musamma Wa yuti kulli dhi fadlin kuma yazidukum ila quwwati quwwati ila quwwatikum la tawallaw mujrimina. Wa qul astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara. An gane? Duk Allah yana cewa mu tuba, mu istighfari, mu tuba, mu koma ga Allah, mu bar laifi. Allah ya ce zai ba mu albarkatayya da arziki. Allah ba ya ce ba za mu yi laifi ba. Allah da ya halicce mu ya haɗa mu da wata zuciya mai rauni, ya haɗa mu da wani tsinannen iblis, yana nan yana ziga mu. Zuciyar yar uwarsa ce tana nan tana tarayya da shi. Inna nafsa lamaratun bisu. Ana nan ana tarayya. Da haka wata ran tsautsayi yana iya sa zamiya ta zamar da kai ka je ka yi wa Allah sako. To Allah ya ce kana yi ka tuba. Kenan duk yawan zunubanka, in za ka bi yawan zunubanka da istighfari, istighfari duk siyar su zunubanka. Idan kana istighfari, duk adadin zunuban da kake da shi, istighfari na zuwa yana clearing musu ne. Idan kuma baka laifi kuma kake istighfari, to yana ƙara maka daraja a wajen Allah. Annabi wani laifi yake yi? Allah ya ce inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Allah ya ce mun yafe maka zunubinka na farko kan ma kai, wanda za ka yi a bayan ma za ka yi, mun yafe maka. Amma idan annabi ya zauna a gurbi ɗaya, sa kai suna irgawa, yana cewa astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh, zai yi so 70, wata riwaya sau 100. Annabi wanda laifi yayi? Istighfar yana sa maka daraja ne a wajen Allah, ko da ku baka da laifi. Ballantana mu kuma da kullum muke cikin jagwalgwalo. Istighfar yana wanke ka ne siral, a waye gari a tashi kiyama ka za ka a wanke siral. Allah ka wanke mu. Idan mutum yana so ya tuba, to akwai sharuɗan da mun sha karantawa ana so ya kiyaye su. Na farko, ya tuba da ikhlasi. Kenan kada ya tuba yana tuban amma ya san shi ma a ransa ba so yayi ba, barin laifin yayi ba. Yana istighfarin akan laifi, amma kuma a ransa yana yin, amma ya san an jima kuma zai. Yana da wannan ƙarancin, yanzu ya yi tuba amma yanzu ma kuma komawa zai. Wannan ba mai tuba ba ne. Shi sa Allah ya ce taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. Ku yi tubar zara bunu. In ka zara bunu, to ba zai ya koma cikin ɗan uwansa ba. To ka yi tuba al-iqlaw an dhanb, ka fita daga laifin nan, to ka fita. Sai dai tsautsayi wata rana idan shi ɗan ya jaka, in ka koma to sai ka sake tuba. Amma di a lokacin da kake tuba kana da yaƙini da suka cewa a ranka cewa ba za ka sake komawa ba. Sannan a yi nadama kan laifin, saboda wadda kawa laifin babba ne. Ya ce kar ka yi shi ɗan ya kwashe ka kayi, ya ce ka yi shi ɗan ya kwashe ka ba ka yi ba, to sai ka yi nadaman wannan garajen da shi ɗan ya je jefa ka. Idan kana laifin, to ka bari. Ba dai bai da sigari a bakin mutum yana istighfari. Da sigari a bakin mutum yana istighfari, yana shan sigari na istighfari, astaghfirullah yana busawa. A mutum da wani carbi a hannun suna shan suna sigari na ga carbi kuma ga sigari a baki, to kuma istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. To yanzu shi wannan carbin da me ake da wannan istighfarin da me ake yi bayan ga kana ta bushe bushe, ga kana ta bushe bushen sa, ai ba amfani. Kai niyya cewa ba za ka ƙara koma wannan laifin ba. Sannan idan za ka tuba, duk tuban ka tuba a lokacin da ake karɓa. In ka ga wata juma'a rana ta faɗi ta nan, wata Alhamis rana ta faɗi ta nan, juma'an da ta biyo bayan ta rana ta ƙara fitowa ta nan, to an kulle ƙofar tuba. Allah ya ce hatta ja ashraquha fa anna lahum idza ja'atuhum dhikrahum. Allah ya ce ku tuba fa har kafin manya-manyan alamun rufe ƙofar tuba ba su zo ba. In suka zo fa babu maganar tuba fa. Daga rana ta fito daga nan, a to kuma maganar tuba ta ƙare. Ya sai dai kuma labarin da ba. Duk zunubin kana nan tare da kai. In ka yi alkhairi amma Allah zai, amma zunubin ka suna nan. Sannan in ka kuskura ranka ya zo makogoro, ko ka tuba Allah ba zai karɓa ba, ba zai tuba ba.
Hatta idza balagat al-hulqum wa antum min idin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. In rai riga mun zo makogoro. Sannan ya ce wa laysa tawbatu alladhina ya'maluna sayyi'at hatta idza hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-ana wal ladhina yamutuna kuffar ulaika atadna lahum azaban alima. Haka Allah ya ce dukkan wanda suka zo mutuwa, ga duk wasu rukunan mutuwa, rai har ya zo fita, sai suka ce Allah mun tuba, gafarta. Allah ya ce ba zan karɓa ba, ba zan karɓa ba. Amma ran yana ƙirji, yana ciki, yana kwankwasa ka, duka Allah zai karɓa ka tuba. Amma in ya zo makoshi, ko ka tuba, tuban muzuru ne, Allah ba zai karɓa ba. Allah ya ce da wanda suke mutuwa arna, Allah ya ce wannan kam a'a, atadna lahum azaba alim. Allah ya ce mun mustarin azaba mai daɗin gaske, ba za mu yafe musu ba. Duk wani laifi muna iya yafe, amma ban da shirka. Da haka wanda yake na maka bawa ya zama mai yawan tuba. Kar ka daina istighfari dan uwa, ka dinga yin shi kawai ba kama hannun yaro. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Kuma ana so kana istighfarin kana hararo ma'anarsa, kada kawai ka ɗauke shi abun motsa baki ba, kuma ka dinga yi da azama. Kana ce astaghfirullah. Na ji wani ya ce astaghfirullah da zuwa asuba, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wannan ba sunan shi istighfari ba. Astaghfirullah, ka faɗa abin da yake da ma'ana wadda kana faɗa Allah ya san me kake faɗa, kuma dama shi ce ka faɗa. Kuma kana faɗa kana hararo kanka, kana faɗa kana hararo rahamar Allah gare ka. Ba a so ka dinga sa malamai suke cewa daga cikin sharuɗan shi ne kana yi kana ɗaukan cewa ni mai laifi ne, astaghfirullah, ni fa mai laifi ne. Wannan shine zai maka tasiri. Astaghfirullah, kuma kana so Allah ya yafe maka. Astaghfirullah, kai Allah fa na maka laifi, ka tausaya min. Ka dinga harar irin wayannan ma'anonin, sai ga istighfarin ka ya maka tasiri. Aya ta 5, Allah ya ce kul in kuntum tuhibbuna Allah, in kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, annabi ce ku bi ni, yuhibbukum Allah, Allah sarki zai so ku. Na fasara aya ta su. Aya ta 6, Allah ya ce fa sawfa ya'ti Allahu biqawm. Idan kun ki bin Allah, kun ce ba za ku bauta wa Allah ba, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun ɗauka imani, man yartadda minkum an dini, duk wanda zai yi ridda bar addinin sa, kar ya kawai ba kan kawai ne suka bari wanda akwai wanda ma ba su shiga ma, kai da ka shiga ma dan ka fito kuma sai kaka wasu ma ba su ma shiga ba, suna nan Allah yana ba su ci, yana ba su sha, sun ma fi ka arziki. Amma akwai abin da Allah ya ajiye musu, a atadna lahum azaban alima. Allah ya ce mun musu tanadi ne, ƙyale su muke, umli lahum inna kaidi matin. Allah ya ce ta lalace, ƙyale su nake yi. Akwai da za a yi jami, inna rabbaka labil mirsad, akwai da za a yi karo ɗaya. Wallahi in mutum ya kuskura ya mutu yana arni, wallahi tallahi ba zan yi kafara ba, Allah sai ya kona shi. Allah ne ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan mubina. Allah ya ce kar ka yadda ka ji wa Allah da shirka a rayuwarka. Duk wani laifin ka, case ɗinsa gaban Allah kana kishin mashi'a. Allah ya ga dama ya ce ka tafi aljanna ya yafe maka, no case, kuma chapter close. Amma idan ka ji wa Allah da shirka, wallahi billahi tallahi akwai matsala. Wallahi billahi tallahi ka ji Allah da lahira da shirka akwai matsala. Wallahi tallahi billahi ka ji wa Allah lahira da shirka akwai matsala. Yi ƙoƙari duk yadda za ka yi ka rabu da shirka babba, shirka ƙarama ya geta a jikinka. Ku yi free tun a nan. Kawai zama ba wanda ka sa a gaba illa Allah. Udkhulu fi silmi kafa wala tabi'u khutuwati shaytan wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaquna. Hanyar Allah ga tan dodar, Allah ya ce ku bi ta, babu kwana. Allah ya ce baya son wani a to ka san harkar mai sirri dan dabaru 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 ma Allah a kai da dabarun ka duniya ke sun kai Allah babu dabara dabara. Kawai shi Allah so yake ka ɗauki axis ɗaya, kawai ka bi layi ɗaya. Allah ya ce kar ka bi wani hanyoyi gefe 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 gefe, kana kauce ta baka da Allah. Ka bi Allah kawai, ka nemi Allah ya saka aljanna. Shi ne Allah mai sarki sai yake cewa idan aka yi ridda, To fa sawfa yati Allahu biqaumin, da san Allah zai zo da wasu tawagan mutanen da yuhibbuhum, Allah zai so su, wa yuhibbunahu, kuma su ma za su so Allah ne. Kai riddan mu kare ba kai ba. Allah ya ce in kai ma sai ne. Allah ya ce zai kawo wasu su so Allah, Allah ya so su. Adillatin alal mu'minina, izzatin alal kafirina, yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Allah ya ce za su zama masu darajar tambayi yan uwansu ne, amma masu tsananta, azillatin alal, masu sassautar da kansu ne ga mu'minai, a izzatin alal kafirin, masu buwaya ne ga kafirai. Allah ya ce kuma suna gwagwarmaya ɗauka addinin Allah, ba su tsoron zargin mai zargi, ka ba kai zargin ba. Sabon annabin za su ji yaƙi, ba su sa kallon wani a bayan su ba Allah da manzo ba. Ayoyin sun kare?
Saura ɗaya.
Saura ta ɗaya?
Inna Allah yuhibbu allazina yuqatiluna.
Ok, ga ta nan. Allah ya ce inna Allah yuhibbul ladina yuqatiluna fi sabilihi saffan. Haƙiƙa Ubangiji yana son masu jihadi wadda suke yaƙi dan tafarkin Allah, suna tsayuwa sahu sahu, ka annahum bunyanun marsus. Allah ya ce kamar da kasan gini ne da aka jera shi. Yanzu za a yi gini ba kwana yi, har kuma ake sawa ya tabbatar da ginin ya hau layi. To haka idan sabbai za su yi yaƙi, sahu suke kamar sahun sallah. Wallahi za ka gan su a jere kamar an jera block. Haka za ka gan su, babu wani wani ya gwaje, wani ya karkace, babu. Red line su yake tafiya. Da haka Ubangiji yana son irin wannan ma. Insha Allah za ta ta sifatul mawaddati war rahmati, siffar Allah sarki ta ƙauna da kuma soyayya. Allah yana ƙauna, Allah yana son bayi, Allah yana jin kan bayi. Mawadda, ƙauna, wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, ƙauna da kuma jin kai. Allah yana ƙaunar bayi kuma yana jin kan bayi. Allah ya sa mu dace. Allahumma.